Kafin mu ji daga wurin Kamalan Isa, bari mu leƙa Abuja inda Alasan Bala ya yi mana matashiya a cikin wannan rahoton.
Wasu masu zaɓe kenan yayin da ake tantance su a lokacin zaɓen gwaji da hukumar zaɓen Najeriya ta gudanar domin gwada ingancin na'urorin da za a yi amfani da su a zaɓen da ke tafe. An samu nasarar aikin gwajin a wasu fannoni, kazalika an samu akasin na'ura a wasu wuraren.
When it come to me, I just give them my voter's card.
A lokacin da aka zo kaina, na ba su katin zaɓe na, sun yi amfani da yatsuna, amma bai yi ba, ya ba su matsala. Sai kawai suka yi amfani da fuska, suka ɗauki hoton fuskata, sai ga bayanai na sun fita cikin sakanni kaɗan. Amma yayin da suka yi ƙoƙarin cewa idan na dawo don ganin ko zan iya yin zaɓe, sai na'urar ta nuna cewa tuni na yi.
I'm already done. I cannot do it again.
A shekarar 2015, Najeriya ta zama ƙasa ta farko a Afirka da ta fara amfani da irin waɗannan na'urorin zamani na tantance masu kaɗa ƙuri'a. Daga farko, na'urar da ake amfani da ita tana tantance mutane ne ta hanyar 'yan yatsu kawai. Idan aka samu tangarɗa, shi kenan an samu matsala. A yanzu, na'urar da za a yi amfani da ita tana tantance mutane ta hanyar 'yan yatsu ko fuska, abin da ya kasance babban ci gaba. Hukumar zaɓen ta Najeriya ta jaddada shirinta na yin amfani da na'urar BVAS don tantance masu zaɓe domin inganta zaɓen. Hukumar ta ce za ta ɗauki matakai don ganin ba a samu rudani ba a lokacin zaɓen na gama gari.
Idan a lokacin kaɗa ƙuri'a aka fahimci akwai wata na'ura na BVAS wanda take ba da matsala wurin tantance mai kaɗa ƙuri'a, akwai jami'anmu da aka ba su horaswa na musamman da aka kira su RACTEX, wato engineers ne, suna nan za su ringa bi rumfunar zaɓe suna duba yadda ake gudanar da zaɓen. Idan akwai wani matsala, su za su duba wannan na'urar domin su gyara shi. Idan har gyarar ya gagara, akwai backup, wato kaman wasu BVAS ɗin da aka yi tanadi wanda idan har aka yi ƙoƙarin gyara wanda yake da matsala amma hakan bai samu ba, shi wannan RACTEC ɗin a take a idan party agent, a idan masu kaɗa ƙuri'a, a idan jami'an tsaro, a idon kowa zai sake seta ita sabuwar na'urar, ya ɗaura duka abin da ake buƙata, wato rijistar zaɓe na wannan rumfar zaɓen.
A jihar Kano da sauran wurare da aka gudanar da zaɓen gwajin, mutane sun fito, amma ƙasa da yadda aka yi zato. Fiye da mutane miliyan 90 ne suka yi rijistar yin zaɓen na bana. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.